Bismillahir Rahmanir Rahim. Baya ba zani, kashi na 37. Masha Allah, to amma yayi idan duk mata suka haifa fa? Shi ma dattijo cikin dakakkiyar murya ya ce, akwai sunaye birjik ai. Haka ne kam. Tashi yayi, barin je sai mun yi waya. Yau wato ka gaida madam. Ajiyan zuciya yayi bayan ya ga fitan Abdullahi. Tarkata 'yan kayan shi yayi sannan ya fito da nufin yin sallama ya wuce. Abdullahi na zama a motarsa hawaye suka fara zubo masa. Ya san dattijo da kishin tsiya. Ya san shi farin sani, ko tantama baya yi akan lallai Asma'u tana cikin fishin dattijo ne. Idan ya damu da cewa ne ma ta yaya zai turo ta gida? Ya gagara kawo ta da kansa. Gaskiya akwai matsala, ko ma me ake ciki yana son jin ta bakin Asma'u, sai dai ko kaɗan bai son a zarge shi. Kukansa ya ci a cikin motar tare da tambayan kansa, wai sai yaushe zan bar nadamar abin da na aikata? Wacce irin ƙaddara ce wannan? Dattijo na dab da shiga ɗakin Umma, mama ta yi saurin fitowa. Dattijo, ba dai tafiya ba? Tsayawa yayi, eh mama, tafiya zan yi, akwai aiki sosai, amma da zarar na samu lokaci zan dawo. Yau yau ɗin nan kuma sai muka ga Asma'u kwatsam. Eh, ba ta da lafiya ne, ba ta cin abinci, kuma ni ba na zama tana ramewa, shi yasa na turo ta gida. Jim ta yi zuwa can ta ce, amma kuwa ran babanku ya ɓaci, ya yi fushi sosai. Me yasa baka kawo ta da kanka ba? Kuma fin kwana nawa ka kashe wayarka? Mama, ya zan yi da ita? Ita ta matsa gida za ta, nayi nayi da ita, ta bari yau na kawo ta, ta ƙi amincewa, kuma ni ba kashe waya na nayi ba, inda ina da yanayin aiki ne. Da haka ya rufe bakinta sannan ya nufi ɗakin Umma. Samun Umma ya yi riƙe da kan Asma'u tare da tara mata roba. Amai take sosai ba na wasa ba. Kallo ɗaya ya mata, ya ɗauke kai tare da zama a gefe. Har suka gama Umma gyara wajen da taimakon Umma, Asma'u ta hau gado ta dunƙule waje guda. Ka fito? Umma ta tambaya. Eh Umma, tafiya zan yi. Gaffa ake da kiran magariba. Dattijo, me yasa ka fiye kafiya ne? Ba za ka ɗauki shawarata ba? Kawai sai babanku ya ji ka zo ka wuce ko gaisuwa babu. Haba dattijo, idan rai ya ɓaci fa hankali baya gushewa. Ganin Asma'u ya sa ya yi fushi sosai. Ka bari ya dawo, kai masa bayani kamar yadda kai wa mamanku. Idan ya yi faɗa ka ba shi haƙuri, idan ya so da safe sai ka tafi. Kuma wannan zancen dan Allah kar ka kuma tada ta. Miƙewa ta yi ta fice a ɗakin. Sarai ya gane nufin Umma, so take ya yi magana da Asma'u, amma sam ba zai iya ba. Dole ne za ta gaya masa wanda ya yi mata haka. Ƙin faɗar na nufin da amincewanta, kuma akwai soyayya tsakaninta ko ma waye ya yi mata haka. Wannan dalilin yasa yake ganin har dai shi ɗin take so, to lallai ne ta gaya masa. Ƙur ya mata da ido, abu biyu yake ji a zuciyarsa: na farko soyayyar Asma'u mai zafi, na biyu kuma kishinta da ke cinsa. Wani ya riga sa taɓa lallausan jikinta. Abin bai tsaya a nan ba kawai, har sai da aka keta mata haddi. Wani sabon haushin ne ya sake turnuƙe shi lokacin da yake kwatanta faruwar abin a idonsa. Zuciyarsa ce ke tuƙosa sosai, ji yake kamar yayi ihu. Tabbas da a gida yake sai ya kurma ihu ko zai ji sanyi a zuciyarsa. Umma ce ta sake shigowa yayin da dattijo ya yi saurin share hawayen da ke gefen idonsa. Au, kana zaune har yanzu? Ba za ka duba jikin nata ba? To tashi ka koma ɗakinka idan ba za ka iya ba. Miƙewa yi da sauri ya fice ɗakin yayin da Umma ta bi bayansa da kallo sosai, halinsa ke ba ta tsoro. Kallon Asma'u ta yi cikin tsananin damuwa ta girgiza kai. Tausayi yarinyar ke bata kwata-kwata, babu haushinta a zuciyarta ko kaɗan. Ke, ki daina kukan nan haka, kuna sa wa kanku damuwa da yawa, ki yi haƙuri haka. Da ƙyar Umma ta sa Asma'u ta bar kukan, sannan ta je ta yi alwala tare da Umma suka yi sallar magariba. Dattijo ne ke ƙoƙarin fitowa daga masallaci yayin da ya hango Alhaji Babba a gabansa. Dakatawa ya sai da ya ga shigar shi gida sannan ya taho ya shiga gidan. Ƙofar baban ya yi sallama kamar ba za a amsa ba, can kuma sai ya ji an amsa. Cikin sanyin jiki ya shiga har ya zauna gefen baba, bai ɗago kansa ya kalle sa ba. Ganin fuskar Alhaji Babba ta mau ya sa jikin dattijo ya yi sanyi. A hankali ya ce, ina wuni baba? Saukan marin da ya ji ya sa shi rintse ido. Zuwa can ya buɗe sa akan baba da ke nuna sa da yatsa yana faɗin. Ni zaka zubarwa da mutunci ko? Ni zaka watsa wa ƙasa a ido?
In ɗauki 'yar ƙanina in baka, ka mata ciki, ka koro min ita gida ko? Gaya min me kake so? Haihuwar ce baka so ko yaya ne? Ban gane ba. Baba, ba haka bane, ita ta matsa sai ta zo gida, bata gaya muku ba? Ba yadda ban yi da ita ba, ta bari yau mu taho tare, ta ƙi amincewa. Akan wani dalili zaka turo mana ita? Kana hauka ne? Yarinyar ba ta da lafiya, ka haɗo ta da direba da ƙaramin ciki, nan ɗin asibiti ne? Wai ni abin da ban gane ba ma, haihuwar ce baka son ko kuma me? Kansa a ƙasa ya ce, ni baba ban ma san da cikin ba sai yanzu. Kawai dai ba ta da lafiya ne, kuma ita ta matsa sai ta zo. Shiru baba ya zuwa can ya ce, akwai matsala dattijo, in dai a irin wannan sakacin naka za ku ci gaba da zama, ka gyara halinka. Zan gyara baba, ka yi haƙuri. Da hannu baba ya yi mai alamar ya tashi ya bashi waje, cikin kawar da kai yayin da ya fice yana mai share zufa. Ɗakinsa ya zauna, ya rintse ido, ya tsammaci abin da ya fi haka daga baba, shi ya sa ma ya so ya bar gidan. Ya bi sharan Umma ne kawai don ba yadda zai yi, amma ji yake kamar ya kama Asma'u ya yi ta bugu har ta basa bayanin da yake son ji. Rintsa ido ya yi tare da wasafa ganin Asma'u ita da waninsa ba tare da ya san fuskansa ba. Rintsa ido ya yi tare da faɗin, sai ta gaya min, dole ne na hukunta shi, ko da auren mu ya ƙare kuwa, dole na san ko waye shi. Hannunsa ya rungume a ƙirji tare da kwanciya bayan kujerar yana mai girgiza ƙafarsa ɗaya. Shigowar Umma ya sa shi ɗagowa ya kalle ta. Abinci ta dire mishi sannan ta nemi guri ta zauna. Kallonsa ta yi ta ce, ga abinci nan. Umma, daman baki wahalar da kanki ba, ban jin yunwa. Kai ma kana wa kanka horon yunwan ne? Wannan fishin naka yayi yawa. Me kake so ne dattijo, budurcinta ko ita kanta? Ajiyan zuciya ya tare da kawar da kansa, ita nake so Umma. Amma ai yana da kyau ta gaya min Umma, shine abin da yake min ciwo. Idan bata gaya ba, tana da wata alaka da shi ne? Dattijo, ban san wannan maganar, kana da matsala fa. Ni Umma? Kai fa kana da matsala, don Allah ka bar zancen kwata-kwata. Yarinyar nan ƙaramin ciki gare ta, kar ka jawo wani ciwon ya shige ta. Na san bani da iko da zuciyarka, amma ina da iko da kai. Don Allah ka taushi zuciyarka, kar ka ƙara furta kalmar nan, ka cire shi kwata-kwata a zuciyarka, ka yi haƙuri kawai. Maganar a gaya maka ka barta, kana son a gaya maka ka barta, kana son ka tayar mana da hankali ne? Shikenan, zan jaraba. Ya faɗa tare da kau da kai. Yauwa, ko kai fa, idan Allah ya kai mu gobe ka tafi da matarka, tana son zama kusa da kai. Ni ba ta wani so na Umma, da tana so na za ta ga. Canza zancen yayi da faɗin, ba zan iya jiyar ta ba, ba ni da lokaci. Jim Umma ta yi sannan ta ce, to idan ta ƙara samun sauƙi za ka zo ka ɗauke ta? Motsa baki yayi da ƙyar ya ce, eh. Allah ya maka albarka, bara na turo maka ita, don Allah ka sakar mata fuska, ka ji ko? Gyaɗa mata kai kawai yayi, domin shi yanzu Umma ke bashi tausayi ba Asma'u ba. Tun da yake da girmansa ba ta taɓa lallashinsa ba, sai gashi yau har da su haƙuri tamkar ba ita ce mahaifiyarsa ba. Umma bata daɗe da fita ba Asma'u ta shigo kamar an jeho ta. Kallo ɗaya yayi mata ya ɗauke kansa. Ƙarasowa ta yi ta zauna, sai dai ta kasa cewa komai, sun kuyar da kai ta yi tare da wasa da hannunta. Shi ma dattijon a hankali yake satar kallonta, shi kanshi ko Umma bata ce ba, ya so ya ganta kafin ya tafi, duk da cewa akwai tarin haushinta a zuciyar shi. Amma tunda Umma ta ce masa Asma'u na da ciki, ya ji yana son ganinta. Yanzu Asma'u ce ke da ciki na? Kallonta ya ƙara yi, duk ta rame ta fari tas kamar mara jini a jiki. Zaman kusan minti 30 a haka babu mai magana, zuwa can ta ga ya miƙe, cikinta ne ya kaɗa. Cikin tsananin firgici ta kalle shi, gani ta ya zauna kusa da ita tare da jawo ta jikinsa, ƙirjin shi ya kwantar da ita tare da lumshe ido. Ajiyan zuciya yake saukewa kamar yadda ita ma Asma'u take saukewa. Wani irin daɗi ta ji tare da ƙara mannewa jikin shi kamar mage, tana share hawaye tare da shaƙar ƙamshinsa. Shi ma dattijon ƙara manna ta jikinsa yake, sosai yake jin ta cikin ransa, sai dai ya kasa furta komai domin ya san in har zai yi magana to abin da Umma ta hane shi zai faɗa. Dan har yanzu bai jin zai sauka daga kan bakarsa. Tsintan kansa yayi da saka hannunsa a kan mararta.
Baƙin ciki da farin ciki ne a zuciyar shi. Matsawar Asma'u ba za ta faɗi mai ba, ba zai taɓa yadda tana son shi ba. Sun fi awa ɗaya a haka, sannan ya ɗago ta da ƙyar ya iya buɗe baki ya ce, "Ki je ki kwanta, Allah ya sawaƙe." Miƙewa ta yi duk da cewa bata samu wani cikakkiyar kulawa daga gare shi ba, amma hakan ya mata daɗi. Washe gari da sassafe ya zo wa Umma sallama, ko inda Asma'u take bai kalla ba. Lokacin Asma'u bata tashi ba dan yau ta samu bacci sosai. Har ya sa ƙafa waje Umma ta ce, Idan ta ɗan samu sauƙi zan kira ka." Misalin 10 ta tashi zaune, wayarta da ke kusa da ita ta ɗauka. Abin mamaki gani ta yi Abdullahi ya kira ta har sau 5. Yaushe rabon da ta ga kiransa? Lafiya kuwa? Ko dai Yaya Umar ya je masa da zancen ne? Cikin sauri ta girgiza kai, ba zai gaya masa ba, tunda ko Umma ma bai gaya wa ba, don haka ba zai gaya wa Abdullahi ba, sai dai in zarginsa yake. Tsoro ne ya kama ta matuƙa, tana son ta san dalilin kiran. Ina za ta shige ta yi waya da Abdullahi? Miƙewa ta tana ƙoƙarin fita, Umma ta ce, "Ki tafi a hankali mana, saurin na me? Dattijo ya shigo kina bacci, ya ce a gaida ki." Bata tsaya sauraron Umma ba, ta fice da sauri. Jin Umma ta ce dattijo ya tafi yasa ta nufi ɗakin, ko a buɗe yake, don can za ta fi sakewa. Tana taɓawa kwa ta ji ta buɗe, ciki ta shiga ta zauna, sannan ta shiga neman Abdullahi. Baza hanci ta yi, jin ɗakin ƙamshin turaren dattijo kawai yake. Tsoro ne ya kama ta, gani take kamar akwai wani abu a ɗakin da zai sa dattijon ya dinga ganinta tare da jin me za ta ce, don haka ta yi saurin kashewa ta fito ɗakin ta nufi banɗaki. Tana ƙara kira ya ɗauka kamar jira yake. "Asma'u." "Na'am, na ga kiranka." "Eh, me yake faruwa ne? Ya ce min kina gida. Kuma ɗazun ya ce min ya tafi ya barki. Sannan na lura yana cikin damuwa sosai. Ya gane wani abu ko?" "A'a, ba komai, ko ya ce maka wani abu ne?" "A'a Asma'u, ya na kamar kina ɓoye min? Na ji a gurin Zainab, mama ta gaya mata wai mijinki ya koro ki da ciki." Jim Asma'u ta yi, zuwa can ta ce, "Ba haka ba ne." "Jiba Asma'u, karki min haka. Na ga kina ƙoƙarin shanye takaicin ke kaɗai ne. Na san babu abin da zai sa ya aiko ki da ciki in ba wannan dalilin ba. Kuma idan ba wannan dalilin ba, na san babu abin da yayana zai iya ɓoye min. Asma'u, ya dattijo ya gane baki cika ba kawai ko? Kuma na san yanzu haka yana son ya san waye, kuma na san ba zai bar zancen ba har sai ya sani. Kayya, na yi asara Asma'u, dole abin da ban so sai ya faru. Ko baki gaya wa dattijo ba, zai binciko ni, don haka zan miƙa masa kaina ya kashe ni kawai, ya fi min wannan rayuwar da nake ciki. Kar ka min haka ya Abdullahi, wallahi ina son shi. Idan ka gaya mishi ba zai yarda ya zauna da ni ba kuma. Ka bar shi, insha Allahu zai sauko. Ka cutar da ni a karo na farko, kar ka cutar da ni karo na biyu. Wallahi ina son shi sosai. Ya Umar yana da kirki, kar ka raba mu Abdullahi. Daman na san zaki faɗi haka Asma'u, hakika na cutar da ke, ki yi haƙuri ki yafe min, ki kuma bari in roƙe shi gafara tun kan baƙin ciki ya kashe ni. A'a Abdullahi, wallahi idan ka gaya masa ba zan taɓa yafe maka ba. Yana da fishi sosai. Ka rufa min asiri, ka bar ni da mijina, mijina ne. Ka bar min kayana, babu ruwanka da shi. Hawaye Asma'u ke sharewa tare da majina lokaci guda yayin da Abdullahi ke faɗin, Shi kenan Asma'u, insha Allahu ba zan zama silar raba ki da shi ba. Amma Asma'u, wannan wace irin ƙaddara ce?" Katse kiran Abdullahi yayi tare da fashewa da kuka. A gidan Hajiya yake kwance cikin ɗakin da suka saba wasanninsa shi da Asma'u. Kuka yake yana tuno yadda munanan wasannin nasu suka ringa gudana shi da Asma'u, tare da ganin abin cikin idonsa kamar lokacin ne ake yi. Fashewa yi da ihu cikin tarin takaici da baƙin ciki. Wannan ihun nasa ya jawo hankalin Hajiya. Cikin gudu-gudu, sauri-sauri ta nufi ɗakin tana faɗin, "Daga ina haka? Ko na yi baƙon rago ne da rana tsaka?" Ƙofar ta tura ta hango mutum kwance. "Waye nan?" Cikin ƙoƙarin saita kanshi ya tashi zaune tare da jingina da bango ya ce, "Ni ne." Cikin tsananin mamaki ta shigo ganin idonsa jawur, fuskar gaba ɗaya ta haɗu ta yi ja, gashi ta kumbura sintim. Ta ce, "Yaushe ka shigo gidan?" Kai tsaye ya bata amsa, "Jiya da daddare." "Ikon Allah, ko alama ban ji shigowanka ba, to waye ya mutu kuma?" "Babu kowa Hajiya, baƙin ciki nake ji kamar na kashe kaina." "Subhanallahi, kar ka fara, me yayi zafi?" "Hajiya, in gaya miki zaki fahimce ni?"
I, gaya min Abdullahi. Hajiya, akwai wani sirri da muka ɓoye miki ni da Asma'u. Na taɓa kusantanta sau ɗaya kafin aurenta da ya dattijo. La haula fi shi'atillah. A'udhu billahi minash shaiɗanir rajim. La ilaha illallah, na shiga uku ni Zainabu. Zamewa ta yi zaman 'yan bori a gabansa, hawaye ne yawo fuskanta. Garin yaya Abdullahi, me yasa baka faɗi tuntuni ba, ka bari lokaci ya ƙure haka, yanzu me to? Ba dai waccan azababban ba ne ya ji labari. A ina hakan ta faru? Garin yaya Abdullahi? Hajiya, a nan gidan ne. Wayyo Allah, na shiga uku ni Zainabu. Ni ce a ciki. To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai ku jiraye mu a shiri na gaba.